A shedan, ainihin shedanin aljani yayi maka waswasi, yayi maka waswasi ya kasa, to sai ya je wajen shedani abokinsa na mutane, ce ka je ka gaya wane kaza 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 kaza, ka shirya masa gadar dare. To da mutum ya zo ya gaya masa, ya kwadaitar da shi, ya bashi tsoro, ya shi kenan sai ya shiga. Kaga shedan ya samu mashiga kenan. Shedanun kansu sukan yi waswasi wa aljannu ɗan uwansu muminai, domin kawai yadda mu ɗan adam ubanmu mutumin kirki ne, amma ya aifi mutanen kirki irinsa, ya kuma aifi banzaye irin shedan. Haka shedan din ma ya aifi mutanen banza irinsa, kuma ya aifi mutane, ya aifi na kirki daga cikin aljannu. Wa inna minna salihuna minna duna zalik, wa inna minna almuslimuna minna alqasidun. Aljannu akwai mutane kafirai, a aljannu akwai kafirai, akwai musulmi. Kafirai suna ake kiransu shedanu, kuma waɗanda suke ba kafirai ba su ne salihul jinni. To su ma shedanun sukan je wajen aljannu su musu waswasi kamar yadda suke zuwa wajen mutane. To saboda haka kowane mutum ya kiyaye abokin zamansa. In abokin zamanka zai ja hankalinka zuwa ga ɓata ne, ko rabu da shi. Shedan ne ya turo shi don ya zo ya ɓadda kai. Idan abokin zamanka mutumin kirki ne, ka haɗu da shi, domin ainihin su ainihin mutanen mala'iku suna tare da mutanen kirki, suna kwaɗaitar da su aikin kirki. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Suna nan suna musu taimako, su mala'iku suna yi wa mu'minai taimako a cikin zuciyoyinsu. Shaydanu kuma suna zuwa wajen shaydanun mutane suna koya musu yadda ake shaydanci. Saboda haka mutum ya nemi abokan zama mutanen kirki, kar ya nemi abokan zama shaydanu balle su ɓadda shi. Shaydanu kuma ana musu wahayi na shedanci, shine waswasi, a koya musu abin da za su yi jayayya da mu'minai da shi. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. A zo a faɗa maka magana, wato kamar asalin wannan shine kafiran Makka da suke gaya wa mu'minai, kun ce kuna son Allah, kuna bin Allah, amma kuma in Allah ya yanka dabba ba ku ci, sai Muhammadu ya yanka ko kun yanka sai ku ci. To haka ne bin Allah yake? Ai abin da Allah ya yanka shi yafi kamata a ci akan abin da mutum ya yanka. Wato suna nufin mushe kenan. Kaga nan an shafa wa labarin shuni kenan, wato an sa tenti a cikin wannan magana, za a ja hankali yadda za a ɓadda mutum. Mushe wai yankan Allah ne, wai wanda muka yanka da bismillah kuma yankan mu ne, wai ya za mu bar yankan Allah mu ce ba kyau, amma in mun yanka sai mu ci? To irin wannan duka shine yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Suna yin wannan ne don yaudaran masu ƙaramin hankali. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Kada ka manta kai abokin magana ko kuma ya Rasulullahi da kansa, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Kowane abu fa da abin da suke yi da abin da kowa ma yake yi da yaddan Allah ne da nufinsa. Da Allah bai ga dama ba, walau sha rabbuka la amana man fi kulluhum jami'an. Da Allah ya ga dama duk gabaki da shi a zama musulmi. To duk abin da suke yin nan a cikin ikon Allah ne suke yin sa, amma ba da umurninsa ba. A ainihin shi Alqur'ani kullum yana magana ne akan bisadi guda biyu. Yana magana akan bisadul hikima, wato maganar shari'a. Yana yin magana akan bisadul mashi'a, wato maganar tabbataccen lamari wanda baya canjawa. Wa ma tasha'una illa in sha Allah, inna Allah kana aliman hakima. To in magana ta zo kan shari'a, zaka ji an ce wanda yayi alheri ayi masa alheri, wanda yayi sharri ayi masa sharri. Amma kullum min indillah, kowane abu daga Allah yake zuwa. Amma ba za a faɗi wannan a majalisa wajen shari'a ba, ba za a faɗa sai a makaranta ake faɗa ko cikin hudbar liman. Amma wajen majalisar shari'a, to shari'a za a kawo wanda ya alheri, man ya'mal su'an yujza bihi, man ya'mal salihati min zakarna wa unsa fa ulaika yadkhuluna jannata wala yuzlamuna nakira. To wannan kada ka manta kowane abu daga Allah yake zuwa. Walau sha rabbuka, da ubangijinka ya ga dama, ma fa'alu, wannan abubuwan duk da ba su aikata ba, da gaba da kai din, da gaba da annabawa, da jayayya da kai, duk da bai faru ba da Allah bai ga dama ba. Tunda yake ya faru kenan, to haka Allah ya ga dama. Wa amruhu yughayiru al-irada iz amma amru ta'atin ibada. Wato umurnin Allah daban shine shari'a, iradarsa kuma yadda ya ga dama ɗin nan.
Fa'alu lima yurid, yadda yake so haka yake aikata cikin mulkin sa shi Allah, ba mai tambayar sa, la yusalu ma yaf'al. Walau sha rabbuka ma fa'alu fazarhum wama yaftarun. Ƙyale su ya Rasulullahi, basu tare da abinda suke ƙaryan da suke yi, da kaza ne, da kaza bai kaza ba, da kaza bai kaza, bar su da ƙaryar su. Idan Allah ya ce wa annabi barni da suwa ne ko barni da wani, to wani ya kaɗe ko suwa ne sun kaɗe, domin an kau da rahama kenan tsakaninsa da jalalar Allah. Inda Allah ya ce zarhum, galin da su, to shikenan mutum ya kaɗe. A'a, annabi yana tsakaninka da Allah, shine rahama na tsakaninka da Allah. Shi Allah ya aiko wurinka, shine zai cece ka, ya raba ka da jalala, wato azaba, wahala. Amma inda Allah ya ce ba da wuri ƙyale ni da su, zarni man khalaqtu wahidan, ko zarhum, to zarni wal mukazzibina, to mutum ya kaɗe. Fa zarhum, ƙyale su, wa ma yaftaru, da ƙaryan da suke yi.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Wato suna ƙawata maganar ne su yi mata farin fenti, su yi mata kyakkyawan fenti, don me? Litasghi ilai afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirati, don su samu daman zuciyoyin mutanen da ba su da imani su sa kunne su ji abin da suke, ah, wannan dai ko wannan abu gaskiya ne, haka kuwa lalle abun gaskiya ne. To inda mutum ya gaskata mai ƙarya, to shikenan ya halaka. To za dama suna yin haka ne su ƙawata magana din don su samu daman jawo hankali zuciyoyin waɗanda ba su yi imani ba su saurari maganar da aka ƙawata din ta ƙarya. La yardahu, don su yarda da abin da aka faɗa, wal yaktarifu, don su samu daman aikata mahum muktarifu na mugun aikin da suke aikatawa. Da amila da kasaba da iktarafa duk ɗaya ne, amma kuma an kaurara magana in an ce iktarafa kamar an ce ya aika aika, wato ya yi mugun aiki kenan. Wal yaktarifu ma hum muktarifun, ba ƙyale su saboda su aikata miyagun ayyukan da suke aikatawa in sun ji maganan waɗannan masu ƙawata ƙarya ɗin nan.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
أفغير الله أبتغي حكما هو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. يا كو كافرا مكة، أفغير الله أبتغي حكما؟ Yanzu annabcin nawa tukun sai an nemo shaidu, mala'iku sun zo, matattu sun zo, komi da komi ya zo ya mini shaidan ni annabi ne tukun ku yarda. Menene yafi Allah? Qul ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa In an faɗi shaida kam, ai in an faɗi maganan Allah magana ta kare.
Alhamdulillah.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Tunda Allah ya tabbata kai annabinsa ne, kai manzonsa ne, mala'ikun Allah duk sun tabbata, dukkan annaba sun tabbata, dukkan mu'mini sun tabbata, shikenan kowa ya karyata mai ya je shine ya karyata. Afa ghayra Allah abtaghi hakaman, kuma ina zan nemo wanda zai hukunta hukuncin cewa a yadda ni annabi ne fiye da Allah? Wato hakamu da hakimu duk ma'anan su ɗaya ne, amma akwai bambanci. Kullu hakimin, kullu hakamin hakimun wala aksa. Wato in an ce mutum hakimu, to mai shari'a kenan, mai yanke hukunci, ko da ƙarya yake yankewa, ko da son zuciya, ko da gaskiya, sunansa hakim. Amma hakamu sai mai yin adalci, shi kadai ake kiransa hakamu, mai yanke shari'a kan gaskiya da adalci shine hakamu. Saboda haka ana wa Allah kirari hakamu, alhakamu, al'adlu, amma ba a ce masa hakimu, saboda hakimu ya hada mai hukunci da gaskiya da mai hukunci da ƙarya duka. Afa ghayra la abtaghi hakaman, ina Shin yanzu kuna neman nemo wani mai shari'a wanda zai yanke hukunci ya shaida ya tabbatar cewa ni annabi ne fiye da Allah? Wani Allah zan nemo ga Allah ya yi shaida ni annabi ne? Ulai sai nakbar shahada, qul lahu shahidun baini wa bainakum. Allah shi ya isa shaida tsakaninmu da ku cewa ni annabin Allah ne. Kul ka billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah shaida ne akan ni annabinsa ne, kuma duk mutumin da yake da'awar Allah ya ba shi littafi, akwai littafin Allah hannunsa, shi ma ya san ni annabi ne. Afa ghayra la tari hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Allah nan wanda ya aiko ni shine fa ya aiko da wannan littafi mai yin bayani filla filla. Shi ya aiko ni ga littafi mai bayani filla filla, mai ba ku labarin tun ba halicci sama da ƙasa ba. A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fa sawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wa arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Komi annabi ya faɗe shi a cikin Qur'ani tun ba yi sama ba, tun ba yi ƙasa ba, tun ba yi Adam ba, yadda aka yi su duk annabi ya faɗa. Kai ina ya samu wannan abu a cikin wannan littafi? In ba littafin daga Allah yake ba, in ba shi annabi ba ne, ya za a yi haka? Afa ghayra Allah tari hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Shine wanda ya kawo muku wannan littafi mai yin bayani filla filla, ya ba da labari yadda aka yi sama da ƙasa, da yadda aka yi wuta da aljanna, da yadda aka yi Adam, da yadda aka yi masa mace, da yadda ya je aljanna, da yadda ya fito, da yadda mala'iku suka yi masa sujada, da yadda Iblis ya ki, da yadda abin ya faru, da yadda suka so mu aihuwa, da yadda ƴaƴan suke auren junansu, da yadda ɗan ɗaya ya kashe ɗan uwansa, aka so mu yin kabarin farko bayan an ga gawan farko, duk annabi ya faɗa, har aka yi so annabi Nuhu, har aka kawo dufana, har yadda duniya komi da komai. Wannan littafi, don Allah wannan littafi bai ishe ku shaida ba bayan Allah ya aiko ni? Allah shine shaida, shaida na biyu shine wannan littafin da yake hannuna. In ba ku yarda ba, ku tambayi masu littafi, su sun san labari na da labarin su yana daidai. In labarin su ya saba da nato, nasu ne ya zama ƙarya. Huwa alladhi anzala ilaykum kitaba mufassala wallazina atainahumul kitaba, yahudu da nasara wanda suke da littattafan Allah a hannunsu, ya'lamuna, sun sani gaskiya, annahu munzalun min rabbika bil haqqi. Wannan littafi an saukar da shi ne daga Allah bil haqqi, tare da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin. Ya kai mai ji, kar kai shakka wannan annabi daga Allah yake, wannan littafi daga Allah yake. Kuma kar kai shakkan yahudu da nasara, in dai malamai ne sun san wannan littafi daga Allah yake gaskiya ne, wannan annabi daga Allah yake gaskiya ne. Ya Rasulullahi, kar kai shakkan yahudu da nasara sun san ka annabi ne.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته هو السميع العليم. Shi wannan littafi wanda yake yin bayani filla filla, littafi ne mai kamala, littafi ne cikakke, babu kaulani, ba wakila, ba taraddudun, ba ikhtilafun, duk abin da yake cikin sa cikakke ne daga Allah, tunda yake daga Allah yake, mai cikakkiyar kamalan labari. Kuma dukkan hukunci da Qur'ani ya kawo, ba wani hukuncin da yake kama da shi, balle a ɗauki wancan hukunci a bar na Allah badalinsa, a ce wai wanda aka kawo ne yafi na Allah. La mubaddil kalimati. Wa huwa, shi Allah, as-sami'u shine mai jin komai da komai, al-alimu shine masanin komai da komai. Saboda haka ne ba yadda za a kawo wani abu wanda zai kama da nasa har a karɓi wani abun a bar nasa. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Littafi ne la yati al-batil min bayni wala min khalfi, tanzilu min hakimin hamid. Littafi ne wanda babu maganan banza a cikin sa, babu maganan banza da a shigar a cikin sa, ko daga lokacin da yake shiga, ko lokacin da aka bar duniya aka daina saukar annabi ya bar duniya aka daina saukar da shi, duk ba yadda za a tusa wani abu a ciki. Shi wannan Qur'ani yadda annabi ya bar shi hannun sahabbai, haka yake hannun mu har yanzu, ba abin da aka rage, babu abin da aka ƙara. Kuma ba yadda za a iya rage wani abu Ya ragu, ba yadda za a yi ƙara wani abu ya ƙaru, domin inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ubangiji ya saukar da wannan Alqur'ani, ya kiyaye shi, ba wanda zai iya canjawa, ba wanda zai iya karawa. Saboda haka akwai masu da'awan su musulmi ne, amma sun ce akwai abubuwa a cikin Qur'ani da yawa an ɓoye su saboda kar a faɗi darajar Sayyidina Ali. To duk wanda ya itikadin nan ya bar musulunci. Akwai waɗanda suke da'awar musulunci amma sun ce Qur'ani nan ba haka yake ba. Akwai wasu surori da ayoyi da yawa wanda sahabbai sun ɓoye wai kar a bayyana darajar Sayyidina Ali. To duk wanda aqidarsa ta kai shi ga haka, to shi ba ya ridda. Alqur'ani cikakke Ubangiji yana kiyaye shi, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Wato dukkan abin da ya faɗi gaskiya ne, dukkan hukuncin da yanke adalci ne. La mubaddila li kalimati, babu wanda zai canja waɗannan kalmomi na Allah, ba wanda zai canja su, ko ya canja daga wajensa, ko a kawo waɗansu a canjin su, duk da ba zai yi ba. Wa huwa shi Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim masani.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. يا رسول الله, ya mai jin wannan magana na Allah duk inda kake, wa in tudi aktsara man fil ardi, in dai kace kai maganan yawancin mutane zaka ji a duniya ka bi, duk abin da yawancin mutane suka faɗa shine gaskiya kai a wurinka. Lokacin da ake wannan magana, annabi da sahabbansa kaɗan ne, mutanen Makka su ne masu yawa. Ko duk gabaki ɗaya sun ce a ci yankan Allah ya ji, ko sun ce annabi ba annabi ba ne. To saboda haka ake magana da kai, kai mai sauraro na Alqur'ani. An soma da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban al'umma. In an ce wa in tudi aktsar man fil ardi fala tudi kafirin wal munafiqina, to kada ka bi, kada ka yadda da yawancin abin da mutane suke faɗa. Shi kan manzo Allah, Allah ya keɓance shi da wannan, ba ruwansa, inattabi illa ma yuhi ilayya, ba abin da yake bi sai abin da Allah ya aiko. To da mu ake, al-khitabu lin-nabi wal muradu bi ummatu. Annabi ake magana da shi, amma ana nufin mu ne. Kada mutum yadda abin da jama'a suka faɗa kenan. To jama'an nan a lura da su, shin malamai ne? Shin wannan fanni fannin su ne? Domin ko da malamai malamai ne, amma fannin ba nasu ba ne, to ba su da magana. Saboda haka ake ce mana wa in tudakar man fil ardi yudilluka an sabilillah, in dai ka bi maganar yawancin mutanen duniya, to za su ɓadda kai gabarin hanyar Allah. In yattabi'una illa zanna, yawanci zato suke bi. Za mu ajiye nan sai gobe Allah ya kai mu, Allah ya ji mu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka su mun sunan mu da alheri. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya kiyaye addini mu da imanin mu da ƙasar mu. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa kanmu. Allah ya musulmi maza da mata, rayu da matattu. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatun mu da bukatun su. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا ربنا.
Alhamdulillah, nan za mu dakata cikin shirin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gabatar tare da Alaramma Malam Aliyu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A yau Malam Aliyu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karanto mana Suratul An'ami daga aya ta 112 zuwa aya ta 115. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. A madadin wanda ya haɗa sautin shirin, Zakariya'u Harisu Zangon Aya, ni Ahmad Modibo Tukurson ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
An saurari tafsirin Alkur'ani mai girma Da Sheikh Usman Bauchi ya gabatar. Idan Allah ya Kano gobe da ƙarfe 11n dare za a je mu da ci gaban shirin.
Kun ba zaɓi babu yayi ba zai zama ni Allah ya yi aiki ne da kai masoyi ya fifita shi ya sanya bayi ajiya na gaba da